Tsari, tsari, tsari shine abu na farko da ya kamata ka fara yi a cikin rayuwarka. Amma yanzu abu na farko da nake so ka yi shine ka tambaye kanka, ko kana da tsari na gudanar da rayuwarka, ko kana da tsari na gudanar da ayyukanka, ko kana da tsari na gudanar da sauran abubuwan da suka taɓo ɓangaren rayuwarka, karatunka, kasuwancinka da sauran ababe. Domin da tsari ne kawai za ka iya samu rayuwarka ta ci gaba ko kuma ta tafi daidai yadda kake buƙatar ta. Misali, idan ya kasance cewa baka da tsari a fannin karatu, baka da tsari a fannin kasuwanci, kana yin abu ne komai yanda ya zo ma dikis haka kawai za ka yi shi, to za ka ga cewa rayuwarka a kowane wani lokaci kana cikin tunanin yin abu kaza, abu kaza ya faɗo ma, kuma ta ya za ka je ka gudanar da abu kaza. Ya kamata a ce daga yau, daga wannan bidiyo da kake kallo, idan dai har baka da tsari a cikin rayuwarka, to daga yau ka fara tsara rayuwarka. Ta yaya ake fara tsari a cikin rayuwa? Yadda ake fara tsari a cikin rayuwa na so ne muku shi a yau, amma kuma a bidiyon da zai muku zuwa gobe, ko kuma bidiyon da zai muku a cikin satin da zai zo, ko kuma a cikin wannan ma satin, zai muku bidiyo ne game da abin da ya shafi tsari, yadda ake yin tsari. Amma yau ina so kawai in ɗan tunatar da kwakwalwarka ne cewa ba ka fara tsari ko da wani kowanne iri. Misali, kamar ni a da na kasance ba da tsari a cikin komai, ba da tsari abin da ya shafi ɓangaren karatu, abin da ya shafi ɓangaren ilimi, sai da wani aboki na ya ankarar da ni mai suna Uzairu ABZ. Da yawa daga cikin ku kun san shi. Tsari idan ya kasance kana da shi a cikin rayuwarka, to zaka ga komai yana tafiya daidai. Domin ta haka ne ake ganin Turawa kamar cewa sun fi mu riƙe alƙawari ko kuma sun fi mu cika alƙawari da makamantansu. A'a, ina so ku sani duka ba wannan ba ne suka fi mu. Suna da tsari ne a cikin rayuwarsu na gudanar da komai. Hatta yanzu ɗaurin aure ko wani abu kaga ya ce bature zai ce ma ƙarfe nawa, to zai kasance idan ya ce ma ƙarfe 10 ko idan ya ce ma ƙarfe 9, wannan ƙarfe 10 ko wannan ƙarfe 9 zai hallara a wannan wurin, domin ya tsara cewa zai zo lalurar ka ne ƙarfe 9 ko ƙarfe 10, amma daga wannan lokaci zai dare ne kuma zuwa wani aiki. Kun ga wannan shi ake ce tsari. Amma idan ya kasance kai rayuwarka kawai da an gayyace ka abu zaka tafi, da ka tashi yin abu kawai zaka yi, baka da wani tsari ko kaɗan, to zaka ga abubuwanka suna tafiya a gurgunce, abubuwanka suna tafiya a wahalce, kana cikin damuwa ko da wani lokaci. Daga yau ka kasance mutum mai tsari. Daga yau ka kasance mutum mai son ci gaban rayuwarsa. Daga yau ka kasance mutum wanda yake ya san abin da yake yi, domin da yawa daga cikin mutanen da ba su san abin da suke yi ba su ne waɗanda ba su da tsari akan komai. Shi yasa na ce muku, idan dai har kana son kasancewa mutum mai nutsuwa, to ka kasance mutum mai tsari, domin mutanen da suka kasance cikin nutsuwa a kodayaushe su ne mutane masu tsari. Ka kasance mutum mai tsari a koda wani lokaci ka tsinci kanka. Misali, a duk lokacin da ka tsinci kanka a cikin wani yanayi na daɗi ko mara daɗi, to za ka san yadda za ka fuskanci rayuwa, domin daman kana da tsari a kai. Amma idan ya kasance baka da wani tsari, to duk lokacin da ka fuskanci wani abu a cikin rayuwarka, za ka ga cewa rayuwar kamar tana tafiya a gurgunce, a wahalce, cikin nadama. Masu tsari su ne mutanen da suke kasancewa cikin nasara. Masu tsari su ne suke kasancewa cikin tunanin koyaushe ta ya za a yi rayuwarsu ta ci gaba. Masu tsari su ne suke kasancewa cikin damuwa da damuwarsu, su ne suke kasancewa cikin aikatuwa da aikinsu. Na tabbata da cewa waɗannan maganganu guda biyu kamar za su ɗan sarƙe muku, amma duka zan warware su a cikin bidiyo da zan yi na gaba, wanda bidiyo ne wanda zan baku shawarwari akan yadda za ku fito da tsari ko kuma yadda za ku yi tsari a cikin rayuwarku. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah, na barku lafiya.